أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin Usulus Sitta, Usulus Sitta, asaloli guda uku, wanda tsarin karatunmu tun daga asaloli guda uku muka yi shi har muka kawo ga asaloli guda shida. Kamin shi mun yi wato ƙawa'idul arba'a, su ne ƙa'idodi guda huɗu. A darasin da ya gabata, tun daga wato asali na farko mun yi na biyu, mun yi na uku, mun yi na huɗu, mun yi na biyar. A yau asalinmu na shida na ƙarshe, wanda daga wannan asali insha Allah za mu ƙare da wannan asaloli guda shida, wato mun ƙare da wannan littafin, sai mu sake duba wani littafin da ya kamata mu karanta. Asaloli guda uku ga wanda muka ji shi, wato littafi ne na tauhidi da yake koyar da mutum abubuwan da suka shahi aƙidar shi. Muka yi shi daga farko muka ƙare shi. Muka zo ga asalo wato qawaidul arba'a, wanda shi ma duka akan tauhidi ne. Wasu ƙa'idodi ne guda huɗu da malaika wanda su ma suna taimaka mutum ya san su a addinin shi, a tauhidin shi, a aƙidar shi, suna taimaka mishi wato ya san tauhidi. Muka ƙare muka shigo wannan asalolin guda shida wanda mala ya kawo mana su daki daki, asali na farko, asali na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa yanzu ga mu a na shida, wanda dukan su bayanai ne akan tauhidi, abin da zai gyara mutum aƙidar shi, ya san Allah, ya san shi ya cancanta ya bauta mishi, wato kuma ya san wane ne annabin da aka turo mishi, ya san da'ar da bai da aka wajabta mishi ya yi mishi, ya san addinin shi na musulunci da haƙoƙin da wato zai kiyaye a cikin musulunci, ƙa'idodi na addini da sharuɗa na musulunci ko kuma abubuwa na imani. To duka wannan suna ƙarfafa mutum, suna kyautata mishi imanin shi, wato ya zama musulmi na gari mai imani, mai dogara ga Allah, mai mai da lamarin shi zuwa gare shi, sannan kuma ya san haƙƙin wato annabin shi. A taƙaice dai zai san haƙƙin Allah ya kiyaye shi, ya san haƙƙin annabin shi ya kiyaye shi, ya san kuma menene musulunci a aikace. To wannan su ne abin da muke wato kawowa. Insha Allah mun ƙare da wannan darasin da zai zo gaba, sai mu sake diba wani littafi mai bayani akan wani tauhidi ko wata aƙidar, wato sai mu ɗora a kai. Wani littafin da yake bayani akan wato aƙida da kuma tauhidi kin, sai mu ɗora akan wannan. Wannan dai shine na ƙarshe a insha Allah. Shi yasa mala ya ce al-asalu sadis, asali na shida da za mu ji shine mala ya ce raddu shubahati, wato raddu shubaha allati wada'aha shaytanu fi tarki al-qur'ani was sunna. Za mu ji karatu da bayani wanda zai nuna mana wata shubha da wato za ka iya amfani idan ka santa, wato ka tunkuɗe ta, ka maida ta daga wanda suka wato fuskance ka da irin wannan abubuwa na shubha. Ya ce to raddi ne akan wata shubha da shaiɗan ya sanya ta wato a cikin barin sunna da kuma barin wato barin Qur'ani da sunna. Shaiɗan zai wasa da hankalin mutum, zai wato wasa da hankalin shi, ya rudar da shi, ya batar da shi daga gaskiya. To sai kawo maka wasu shubuhohi, wani abu wanda zaka gan shi kamar gaskiya ne amma kuma ba gaskiya ba ce. Zai kawo maka wato ya haɗa maka tsakanin ƙarya da gaskiya, ya kawo maka tsakanin sunna da bid'a, tsakanin tauhidi da shirka, sai cakula maka su, sai nuna maka kamar duk abu guda ne. To idan ka san meye wannan sai ka kiyaye shi, ka bambance menene shubha, menene gaskiya, menene ƙarya, menene sunna, menene bid'a, menene wato ake ce ma abin da ya shahi tauhidi ko shirka, duka zaka bambance. Da haka sai mala ya ce to raddi ne ko martani ne akan shubha da shaidan ya tsara ya azama mutane, wadda take kai su gabar alkur'ani da sunna, su bar alkur'ani ko hadisa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai ya ce wa tibal ara, sai su bi wato ra'ayoyi kan wasu mutane, ra'ayin malamai ko ra'ayin wasu mutane daga cikin mabiya da suke biya. Wal ahwa, da kuma son ran mutane, ka bi son ran wani akan wani abu da ya tsara ka akai, ya dora ka akan shi, ko da ba gaskiya ba ce, sai ka bi wannan, ka bi ra'ayin shi, ka bi shi, kana bin son ran shi. Yace al mutafarriqati al mukhtalifa, zaka ganta ta rarrabu daban-daban kuma tana da saɓani daban-daban, zaka ganta tana da kaso daban-daban kenan. Da haka dai kowane lokaci mutum ya ƙoƙarin sanin haƙiƙanin addini, ya san haƙiƙanin menene musulunci, ya san gaskiya aiki da ita, ya san menene a wato ƙarya kauce mata, ya san menene shirka ko bid'a, yi ƙoƙarin nisanta ta. Da haka sai mala ya ce wahiya, wannan bayani da zaka ji shine annal qur'ana was sunna, lalle shi alqur'ani da sunna hadisa annabi, sai ya ce la ya'rifuhuma illa al-mujtahidu Mujtahidul mutlaq ba mai sanin su sai mujtahidi. Wato mujtahid shine mai bincike, mai ilimi, mai zurfin karatu, wanda zai iya gano wasu bayanai da kuma hukumce-hukumce a cikin shari'a ta musulunci. Ba kowa ba ne yake kai ga wannan matsayi sai mai zurfin karatu da mai zurfin ilimi, mai bincike a cikin littattafai daban-daban. Yana da kai matuƙa mataki na ijtihadi, zai iya binciko matakai daban-daban kenan. Sai ya ce al-mutlaq wanda yake mujtahidi ne, wato kai a ce mishi wato sake kenan, ko kuma ka ce mishi mujtahidi wato wanda ya kai makura kenan. Sai ce wa huwa al-mawsufu bi kaza wa kaza, shine wanda za a siffanta shi da abu kaza da abu kaza. Sai ce awsafan la'allaha la tujadu tamatan fi Abi Bakar wa Umar. Zaka ga wasu siffofi ne wanda tana ya ko Abubakar da Umar bai cin musu ba. Sannan wato fa in lam yakun al-insanu kadhalika, ana ganin idan bai kai wannan mataki ba, falyu'radu anhuma wato fardan hataman, sai ya kau da kai daga wannan matakai, wato kau da kai wato na kai makura, ya zamo ya nisance su, ya rabu da su kenan. Bi ma'ana wani mataki ne ake so mutum ya kai na ƙoƙari da ijtihadi, wanda wasu suna tsananta har su kai wato su kai wani mataki wanda suna ganin wato ko Abubakar da Umar wato ba a bai kai wannan matsayin ba, a fasar wasu wanda ba su da fahimta kenan, masu biyar son ransu ko kuma masu biyar wato ra'ayin wasu mutane. Sai ce la shakka walal ishkala fi, babu kwankwanto ko wani wato shakka a ciki. Wa man talaba al-huda minhuma, wanda ya nemi shari'a daga wannan wurin abubuwan da aka faɗa, fa huwa imma zindiqun wa imma majnun, ko dai shi zindiki ne ko mahaukaci. Zindiki dai mun ji wanda baya da addini, mahaukaci kuma wanda baya da hankali. Sai ya ce li ajal su'ubati fahimihima, saboda wato wahalar fahimta abun, ba wahalar ganewa gare su kenan. Sai mushtahadi na gaskiya wanda yake da ƙoƙari da bincike da ilimi, wato zai iya fahimtar wannan lamuran. Sai mala ya ce fa subhanallahi wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Allah da gode mishi, guda ta tabbata gare shi. Kan bayyana Allah subhanahu shar'an wa qadaran, so nawa ne Allah ya bayyana a cikin shari'a shi da kuma kaddara shi, bayani wanda ya bayani sosai, wato khalqan wa amran, ya umarci halittun shi kuma ya musu umarni. Ya ce warar da hadhihi shubuhat al-mal'unati min wujuhin shatta, kuma Allah ya bayani ta yadda ya radi ya martani ga irin wannan wato shubuha da suke kawowa ta hanyoyi daban-daban, wadda shubuha ce wato la'ananna kenan, wadda Allah ya tsine mata kenan, abubuwan da za su batar da mutane daga gaskiya. Sai ce balagat ila haddi darurati al'ama, ya kai a matsayi na abun da ake ce da daruriyat al'ama, abubuwan da dole ne ka san su, wanda abubuwa na tilas a rayuwa kenan. Walakin na akthar nasu la ya'lamun, sai mala ya ce sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san wannan hukumce hukumcen ba, saboda wata aya da take bayani a cikin suratu wato Yasin, a wannan aya inda Allah yake bayani inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya il azqani fa hum muqmahun. Allah ya ce wanda ba su da fahimta, wanda ba su san gaskiya, mun sanya a cikin wato wuyayensu, mun sanya musu aglal, abin da ake cima kawar sarƙa ko mari ko wata kaca wanda zai ɗaure su, zai riƙe su, su kasa gano gaskiya. Ce fa hiya ilal azqan, ta kai musu ga abin da ake cima zikin, har ƙarƙashin makoshin mutum, ƙasa ga wayan shi. Wa hum muqmahun, Allah ce suna ɗaga kansu sun kasa su fahimta kenan, su gano gaskiya. Wato kawai a ce an samu mutum wani abu ga waya ko sarƙa ko kaca, wato ta yadda yana ɗaga kanshi haka har ya kasa ma wato ya iya motsi, ya kasa ya iya gano inda gaskiya take, kamar an ɗaure wayan shi an tsuke mishi kenan ta yadda ba zai gano gaskiya ba. Sai ya ce waje Allah min bayna aidihim sadda, mun sanya wato shamaki ko wani wato ruhi tsakanin su, wa min khalfihim, a gaba gare su da bayan su, fa aghshaynahum, muka lulluɓe su, fa hum la yubsiruna, ba su gani, ko an ruhe musu idanu ba su gano gaskiya. Wa sawa'un, Allah ya ce alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba za su taba yin imani ba. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya Rahman bil ghaib. Allah ce shi wa'azin nan ana yin shi ne ga wanda yake son gano gaskiya, yake jin tsoron Allah mai wato Ubangiji mai rahama, kuma wanda ya san gaibi. Fa bashiruhu bi maghfirati, Allah cika mishi bishara da gafara, Wato ajran karim, da kuma lada mai girma. Wannan dai shine.